Je jamhuriyar Nijar, inda shugaban ƙasar Chadi ne Janar Muhammad Debi ya kai ziyarar aiki ta yini guda a ƙasar. Bayan ganawarsu da shugaban Nijar ɗin Muhammad Bazoum, shugaban na Chadi ya ziyarci rundunar sojin da ke aikin yaƙi da ta'addanci a yankin iyaka uku a Tera cikin jihar Tillaberi. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Nous sommes venus ici pour affirmer notre amitié, pour remercier le président Bazoum pour tous les soutiens qui nous a.
Shugaban mulkin sojan Chadi Janar Muhammad Debi kenan yayin ziyarar da ya kawo ɗazun nan a Yamai, wanda bayan ya gana da shugaba Muhammad Bazoum ya bayyana cewa ya kawo wannan ziyarar ne don nuna godiya ga shugaban ƙasar ta Nijar Muhammad Bazoum bisa dukkan gudunmuwar da yake basu tun daga rasuwar Marshal kawo yanzu. Ta hakan ne kuma Janar Muhammad Debi ya ce zai ziyarci rundunar sojan Chadin da ke yankin iyaka uku a Tera a aikin rundunar haɗin gwiwar ta Jason Sahel da suke, da ya tattauna da su ya kuma ƙarfafa musu gwiwa. Ya ce zai kuma yi amfani da damar don masu ta'aziyya ta rashin shugaban rundunar sojin ta Chad Marshal Idris Deby da aka yi kwanakin baya. Sai a nasu ɓangare, masu fafutukar fararen hula irin su Siraji Isa Mojen na da ra'ayin cewa wannan ziyara ta Janar Muhammad Debi na nuna ƙarfin dangantakar da ke tsakanin ƙasashen Nijar da kuma Chadin.
Hitar shi ta farko ya kawo ziyara a wannan ƙasa mu ta Nijar yana nuna mahimmanci da wannan dangantaka da na haɗi cewa da tana da ƙarfi, kuma shi da kanshi yana son abun ya ɗaure. Sannan akwai bataliyar sojawan shi a nan wa'anda bisa ga kokowa da ta'addanci kowa ya san irin jan ƙoƙarin da suka kawo. Sannan kuma an zarge su a wani lokaci da yin fyaɗe. To sai in ce wannan ziyara ziyara ce ta farko ta hulɗar dangantaka tsakaninmu da su, sannan kuma ya je ya ƙara ma sojawansu kuzari, sannan kuma ya ja kunnuwansu game da irin wasu ayyuka na asha wa'anda aka zarge su.
Ko da yake masu nazari kan al'amuran tsaro a yankin na ganin wannan ziyara wata dama ce ga shugaban na Chad na jaddadawa dakarun su cewa gida hankali ya kwanta. Abin da ya rage shine su mai da hankali ga abin da ya kai su a wannan yanki na iyaka uku, kamar yadda Abdurrahman Alkasim ke cewa.
Bayan abubuwan da suka faru, wasu daga cikinsu sai suke ganin zaman su ma a wurin bai da muhimmanci tunda sun baro gida baya da ƙura, kuma har yayi sanadiyar mutuwar Debi. To an samu an kwantar da hankalinsu sun zamna, wanda suka riga suka isa gida an samu sun dawo, kuma yanzu shi yasa ya biyo su ya ƙara tabbatar musu da cewa gida hankali ya kwanta, komi na tafiya daidai, dangin su wanda ke can suna tafiyar da komi daidai. Abinda dai babban magana ita ce su mai da himma aikin da ya kawo su a nan bakin yankin nan na iyaka uku su yi shi.
Game da hare-haren da aka samu a kwanakin nan a wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar, ƙungiyar IS ce ta ɗauki alhakin hare-haren na ranakun 1 da kuma 4 ga wannan wata a jihohin Tawa da Tillaberi da suka yi sanadiyar rasa rayukan dakarun ƙasar 36 da kuma na farar hula huɗu, da kuma rahotanni suka ce dakarun ƙasar da dama sun bata. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta ce waɗannan hare-hare martani ne ga kisan musulmi bayan Allah da ta ce dakarun ƙasar ta Nijar sun yi a Chinagodrar da kuma Tawa. Sai dai sanarwar ba ta yi bayani ba kan asarar rayukan da ƙungiyar ta yi yayin har-haren. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
To da muka.